Ya ce Rasha ta mugun raina ƙarfin ƙawancen ƙungiyar tsaro ta NATO a lokacin da ta ƙaddamar da mamaya akan Ukraine. A lokacin da yake jawabi bayan kammala taron ƙungiyar a Lithuania, Mr. Biden ya ce ƙawancen na da mugun ƙarfi kuma haɗin kan da ke tsakaninsu na sake haɓaka sama da kowane lokaci.
We will not waver. We will not
Ya kuma alkawarta cewa NATO za ta taimaka wa Ukraine har zuwa tsawon lokacin da za su kai ga nasara. Shugaban ya kuma ce lokacin da Vladimir Putin na Rasha da kwaɗayin ƙasa da mulki rufewa ido ya soma wannan yaƙi, a tunaninsa akwai wani abu da zai iya rusa ƙawancensu. Yana tunanin shugabannin na demokuraɗiyya za su yi rauni, wanda hakan ya kasance babban kuskure da ya aikata. 'Yan majalisar dokoki a Thailand na jefa ƙuri'a kan ko za su amince da mutumin da ke da ra'ayin sauyi, wanda kuma shine nasara a zaɓen watan Mayu, ya zama Firayim Ministan ƙasar. Pita Limjaroenrat da jam'iyyarsa ta Move Forward sun samu gagarumin nasara bayan masu kaɗa ƙuri'a sun bijiro mulkin sojoji masu ra'ayin mazan jiya da ke tafiyar da harkokin ƙasar tun juyin mulkin shekara ta 2014. Amma Mr. Pita na buƙatar goyon bayan majalisa da sojoji suka naɗa domin samun rinjaye. A ranar Laraba, kotun kundin tsarin mulki ta karɓi ƙorafin da aka shigar gabanta kan Mr. Pita. Ana zargin sa da ƙoƙarin watsar da tsarin siyasar Thailand ta hanyar goyon bayan yi wa sashen kundin tsarin mulki da ke haramci ga sukar iyalan gidan masarautar ƙasar kwaskwarima. Sannan ana kuma zargin sa da karya dokokin zaɓe. Mr. Pita dai ya musanta waɗannan zarge-zarge. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Masar na shirin ɗaukar nauyin wani taro da zai mayar da hankali kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Sudan. Kusan wata 3 kenan da ake gwabza yaƙi a Sudan, lamarin da ya haifar da tsananin buƙatar agaji a yankunan ƙasar.
And both rival parties are sending delegations.
Wakilar BBC ta ce ɓangarorin dakarun da ba sa ga maciji za su tura wakilansu taron, duk da dai ƙoƙarin da aka yi a baya wajen sulhunta rikicin ƙasar daga yankunan da ƙetare ya ci tura. A ranar Laraba, shugaba Abdul Fattah al-Sisi na Masar da Prime Minister Ethiopia Abiy Ahmed sun haɗu a birnin Alkahira, inda suka tattauna akan rikicin na Sudan. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Ghana ta dakatar da shirin korar 'yan gudun hijira da suka shiga ƙasarta daga Burkina Faso. Hukumar ta ce ta damu matuƙa da rahotannin da ke cewa ɗaruruwan 'yan Burkina Faso, akasari mata da yara, ana tilasta mayar da su gida daga Ghana bayan tserewa rikici a ƙasar su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shirye take ta taimakawa Ghana da duk abin da za ta buƙata domin walwalar 'yan gudun hijira. Sama da mutane miliyan 2 rikicin ƙungiyoyin jihadi ya tilasta tserewa daga Burkina Faso, inda wasu suke samun mafaka a ƙasashen yankin Sahel. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ta NATO a lokacin da ta ƙaddamar da mamaya akan Ukraine. A lokacin da yake jawabi bayan kammala taron ƙungiyar a Lithuania, Mr. Biden ya ce kawancen na da mugun ƙarfi kuma haɗin kan da ke tsakaninsu na sake haɓaka sama da kowane lokaci. Ga dai rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shugaba Biden na Amurka ya yi alƙawarin NATO za ta ci gaba da goyon bayan Ukraine matuƙar za ta samu nasarar yaƙin da take yi. Haka kuma ya yaba mutanen Ukraine saboda jajircewarsu.
After nearly a year and a half of Russian forces committing terrible atrocities.
Shugaba Biden, bayan kimanin shekara ɗaya da rabi da sojojin Rasha ke aikata ɓarnarsu, ciki har da laifukan yaƙi, har yanzu an kasa tanƙwara mutanen Ukraine, an gaza karya su. A nasa ɓangaren, shugaba Zelensky ya ce taron NATO da ya gudana ya tabbatarwa Ukraine cewa tana kan hanyarta ta zama mamba a ƙungiyar ƙawancen. Cikin wani bidiyo da ya yi, ya ce shugabannin ƙungiyar ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki ta G7 sun samarwa Ukraine wani tabbacin tsaro na dogon zango da bata taɓa samun irinsa ba a baya.
Дуже важливо, вперше за час незалежності ми сформували
Zelensky yake cewa yana da matuƙar mahimmanci, karon farko tun bayan samun 'yancin kanmu, mun kafa wata gidauniyar tsaro a hanyar mu ta shiga NATO. Wannan wani tabbacin tsaro ne da muka samu daga ƙungiyar G7 ta duniya. Bayanin nasa cike yake da ƙwarin gwiwa ba kamar wanda ya fara yi ba a baya. Ya ce taron da aka yi a Lithuania ya kore duk wani shakku kan shigar Ukraine NATO, tare da kawar da ƙorafinsa da ya yi tun da fari, wanda ya ce ƙawancen ya ƙi bayar da katin gayyata ga Ukraine ko bayyana mata lokacin da za ta zama mamba a NATO.
An gaida Buhari Fage da wannan rahoton. To a Najeriya, Majalisar Dattawan Ƙasar ta kafa wani kwamiti da zai gudanar da bincike akan yadda Bankin Raya Ƙanana da Matsakaitan Masana'antun ƙasar ya bada rancen kuɗi ne kai naira biliyan 500 ga wasu masana'antu da ke jihohin ƙasar. Majalisar ta kafa kwamitin ne sakamakon ƙudirin da Sanata Muhammad Ali Ndume da wasu sanatoci suka gabatar mata, wanda a ciki suka yi zargin cewa bankin na nuna wariya wajen bada rancen, inda jihar Legas kaɗai ta samu kusan kashi 50% na adadin kuɗin. Wannan dai shine karo na uku da Sanata Muhammad Ali Ndume ke gabatar da, ko in ce ke jagorantar gabatar da wannan ƙudiri. Kuma Ibrahim Isa ya tambaye shi ko me yasa ya nace.
Wannan kudirin na sake kawo shi don kwamiti da aka kafa na farko wanda suka ce har sun kawo report. Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, kuma ba a yi adalci ba. Shi yasa na sake kawo kuduri, dama mu uku muka kawo, amma da muka yi wannan magana a majalisa satin da ya wuce, sai muka samu goyon bayan a sanatoci sama da 64, don sun ga an yi zalunci, ba a yi gaskiya ma sauran jihohin kasan ba, don wanda suka ci riban wannan abun Lagos ne kawai.
Kamar yaya girman rashin adalcin da kake zargin an yi?
Wato kuɗi ne wanda aka ware biliyan 500 naira. To amma a cikin kuɗin nan abun takaici shine Lagos State kaɗai sun samu kashi 47 daga cikin ɗari, biliyan 254. Sa'annan sauran jihohi na kudancin yamma da ma South West kenan, su ma kashi 10 kawai suka samu a cikin kuɗin. Kudu maso kudu sun samu kashi 17. Sa'annan North Central a arewa sun samu kashi 11, wanda shine biliyan 53. Kudu maso gabas, wanda an san su da masana'antu sosai, kashi 9 suka kawai aka basu, wato biliyan 43. Arewanci maso yamma, North West kenan, wanda ya ƙunshi Kaduna, Kano, Kebbi da sauransu, kashi 5 kawai aka basu a ciki, wato biliyan 24. Namu ma mu ne na ƙarshe, arewa maso gabas, an ba mu kashi 1 tal a cikin ɗari, biliyan 5 dai kawai. To kukan da muke tun da mu wakilan jama'a ne shine na farko a bincika me yasa aka yi haka, don ya saba wa kundin mulkin kasa.
To kai kana ta dagewa kan wannan lamari, ta ina ne ka gano akwai masu korafi ko kokawa dangane da wannan?
Masu korafi suna da yawa, wato ƙananan bankin microfinance bank da suke arewa da yawa, wanda suke da sanin wannan kuɗin kuma sun nema don a tallafa ma masana'antu musamman daga arewa da sauran jihohi ɗin, an tattare su, kuɗi ya zo ya ƙare. To shine muka ce a bincika su waye ne a bayan wannan abun. Mu abun da muke nema shine a taimaka ma ƙananan masana'antu ɗin nan, a basu bashin nan. Don na yi bincike, aka ce wai ƙarya suka ce wai don musulmai ba sa son karɓin bashi.
Eh, dama da wannan zargin cewar wasu ba su son bashi saboda kuɗin ruwa.
Ƙarya ne. Yanzu muna da bankin Islamic Bank wanda har wanda ba musulmai ba ma suna zuwa su karɓa. Kuma ai bankin nan ba kaman bankin kasuwa bane, a'a, banki ne wanda aka buɗe ta musamman don ta yi tallafi ga ƙananan masana'antu da matsakaita. Kuma dalilin da ni na dage akan wannan ɗin, don zaka samu ƙananan masana'antu nan sun fi yawa a arewa. To an ce ana so a farfado da tattalin arziki. To idan an tsaya a Lagos kawai, ina ne za a samu ci gaba a ƙasa?
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawa a Najeriya. To wani abu da ke tada hankula, ko in ce da ke tada wasu 'yan Najeriya hankali a yanzu shine batun tsadar burodi, inda ƙungiyar masu gidajen burodi ta ce nan gaba cikin wannan wata za ta ƙara farashin burodin sakamakon ƙarin kuɗin kayayyakin da ake haɗa burodin, ciki har da fulawa. Ƙungiyar ta ɗauki wannan mataki ne bayan ganawar da ta yi da mambobinta a wannan makon. Daga Kano ga ƙarin bayani daga Zahraddeen Lawan.
Ƙungiyar masu gidajen burodin ta ce tun kafin wannan lokaci suke kaucewa ƙarin kuɗin burodin saboda yadda suke cizawa suna hurawa. Amma a cewar su yanzu tura ta kai bango, kasancewar abubuwan da suke sarrafa burodin sun yi tashin goron zabi. Alhaji Mansur Sani Umar shine shugaban ƙungiyar na Najeriya.
Suga ya ƙara kuɗi daga 31,000 ɗin ya kai wajen 39,000 ya ko da takwas a wasu wurare. So haka muka yi ta ƙoƙari muka ta har zuwa yanzu. To abin da ya kai mu ƙarin kuɗi yanzu, masu tallawa suka ƙara buhu naira 2,000 ko da dubu ko da mota ɗaya suka ƙara naira 1,100,200, wanda ya zama dole shi ne sai aikin ba zai ba sai an ƙara kuɗi. Ya danganta ga da yake biredin namu kala kala ne, ba mu da uniform price a wurare daban. To kowa zai duba ya gani inda kashi 10 zuwa kashi 15, wanda da kashi 15 ya ƙara ne, wanda zai kashi 10 Kuma ya ƙara mai kashi 10.
Amma misali kamar na 500 za a iya masa ƙarin kamar nawa kenan a kai haka?
Zai ci 550 ko zuwa da 70 haka. Da 500.
Kamar ya za ku tabbatar da cewa bayan wannan ƙari ingancin burodin yana nan bai ragu ba?
Muna da tsari, kamar in ce kwamiti, task force committee kenan, wanda duk lokacin da muka irin wannan abun suka fito suka zagaya su gani wanda suka ba da haɗin kai da kuma wanda suke abin nan. To muna da kyakkyawan abin nan insha Allah, ba wani tangara da a samu akan ingancin biredi insha Allah.
Ranar 24 ga wannan watan ne ake sa ran 'yan Najeriya za su tashi da sabon farashin burodi, kuma a cewar Alhaji Mansur, shugaban ƙungiyar masu gidajen burodin, sun saka ranar ce ko mahukunta za su shiga maganar.
Abin da muke haka nan, muna kira ga gwamnati ne idan akwai abin da za ta yi, saboda su ma masu kamfanin fulawan suna maganin haraji da sauran abubuwa wanda ya sa dole su ƙara kuɗin kayan. Idan gwamnati ta ce wani abu daga insha Allah za mu yi dama ba mu kai ƙara ba, shi ta muka ba da har zuwa sati 2 mu ga abin da Allah zai da ita gwamnatin za ta yi.
Amma baka ganin za a ce ba ku kalli maslahar al'umma ba, ku rage ribar da kuke samu maimakon ku ƙara wa 'yan ƙasa nauyi?
Wato abin da ke akwai, duk inda mai biredi yake ya fi kowa rashin son ƙara kuɗin biredi, saboda baya so ko alama. In ka ga mai biredi ya ƙara kuɗi to.